Mutum na neman shugabanci, duk inda an ka haɗa mutum 10 an ka ce nema aka cikinsu a haɗa shugaba, sai ka cimma takwas daga cikinsu kowa ya tsaye shi kafa a ce shi ya shugaba, kowa kawai ka ce shi ya gaba. Kuma ka san bawan Allah, ko da waɗannan mutum 10 ɗin cikin kasuwa an ka ce ga wata ƙungiya an yi wadda za a haɗa kaza, za a haɗa kaza, amma shugaba aka biɗa an ka saka shugabanci, wallahi ka sani za ka tashi ɗaure gaban Allah, ɗaure za ka tashi zam tam. Yanzu abu guda zai kwance ka, in an bincike ka tsakaninka da waɗannan da kawai shugabancin ne, shin ka yi adalci tsakaninsu, baka zalunce su ba? Ana ma hukunci, hukunci ya tabbata lalle baka zalunce su ba, saboda sarƙar wadda kaka ji kaka jin komai tana ji, da jin lalle an yi ma hukunci, ka tabbata ka yi firi, ka hita, baka zalunci kowa ba, kawai sai ta kwance ka, sai ta faɗi. Amma wallahi ana faɗin cewa an kan ma ka zalunci wani, ka zalunci wani, wallahi ƙara tanki kaɗai za ta yi, ka ƙara shiga kenan ku. Saboda ni ka shugabance su kuma ka ci amana su, ka fifita wasu. Ina ga wanda ya san yadda shugabanci yake, ya san yadda, musamman ma wanda ya san tarihin Sayyidina Umar ga irin shugabanci, ya san tarihin Umar bin Abdulaziz wanda yake ba ƙauye na cikin daji shi da bisashe ne, ya ga kura ta kama mai dabba, ya ce anya ku halifa na da rai? Ya ce dan a ce shi mamakin da suka yi, ya san cewa adalcin halifa wallahi ba cikin garin Madina ɗaya ba, har daji ya gani. Amma yau gashi kura ta kama min dabba. Yana zakkuwa Madina sai cimma ana hargo cewa Allah ya wa amirul mu'minin rasuwa.